To madalla, kamar yadda aka ji cikin labaran namu, taɓarɓarewar tsaro a sassan Najeriya kai inda ya kai, lamarin da kullum kuma sai ƙara muniyar al'amari ke. Ko da jiya sai da wakilan majalisar ƙasar suka kwashe wani tsawon lokaci a zauren majalisar suna tattaunawa da babban sifetan 'yan sandan ƙasar Muhammad Adamu don gano mafita. Wakilinmu da ke Abuja, Muhammad Sani Abubakar, ya zanta da ɗaya daga cikin daɗaɗɗun wakilan majalisar ƙasar, wato Muhammad Umaru Bago daga jihar Neja kenan, kuma ga tattaunawar.
A sunana Honorable Muhammad Umaru Bago daga Niger State, jam'iyyar APC.
To Honorable, gashi Najeriya kusan za a ce ta shiga tsaka mai wuya, harkan tsaro ƙara taɓarɓarewa yake kullum, jama'a na kuka, ku wakilan jama'a kusan sai a ce shiru ake ji.
To alal hakika daidai in aka ce mun yi shiru. Wannan magana gwamnatinmu na APC mun kasa akan magana tsaro. Kuma abin da ya sa shine shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari bai samu mutane masu faɗa mashi gaskiya ba, ko kuma yana ji yaƙi ya ji ne. Abin da sa nake magana haka, ka duba tsakanin Abuja zuwa Kaduna. Yau mako ɗaya ko yaushe sai 'yan ta'adda sun tara hanya sun kama mutane. Yanzu a ce wai ba za a fito da sojoji da 'yan sanda ba wannan dajin a kai ta ƙasa ga baki ɗaya, ya za ce ya gagare mu ne? In ya gagare mu, duk wani kwangila, wani aikin da ya kamata ce gwamnatin Najeriya ta yi, ta fasa ta sa duk kuɗin a cikin tsaro. Mu je ƙauyen su ƙasoshi, mu je mu nemi mutane zo su taya mu yi. Amma muna kallo har a biyo mu har gidajen mu a zuwa yanyanke mu. Wannan abin fa gaskiya ba abu mai kyau bane.
Wato na fahimce kusan ka aji siyasa a nan ne kawai a faɗi gaskiya ƙarara.
Siyasa ai riga ne, in ka ga dama ka cire jam'iyya. Maganan ɗan Najeriya ake magana da haƙƙin ɗan Najeriya. Maganan Najeriya da mu muka tashi muka girma a ciki. Ai da muka tashi idan babu tsaro da ba mu kai inda muka kai ba. Amma yanzu muna kallo baka kwanciya a gidanka. Ni daga Niger nake. Mutanenmu na Shiroro, Rafi, Munya, da rana tsaka da a shiga mashin 100, 200, mutum uku akan mashin kowa da bindiga su wuce gari. A ce wai ana kallo ba abin da za a yi. Kuma wayannan mutanen kalila ne ana kallon su ko yaushe a ce an siya kayan yaƙi, ina suke?
Wani zai yi mamaki ka ansa laifin ku tun farko da ka ce kun yi shiru ba ku yi magana ba. Amma gashi kuma na ga har kun gayyato shugabannin hukumar tsaro a yau kun tattauna da su. Hakan na nufin kai kanka ka baka ganin abin zai fi da mai ido kenan?
Gaskiya wannan abin barazanan banza ne. Ranar wanka ba a ɓoye cibi. Su ma ma'aikata ne a ƙarshen shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa kamata a gayyata ya zo ya ba da dalilai da ya sa ya ga ana kashe mutane a yi shiru a Najeriya gabaki ɗaya. Ai wannan ba ƙaramin magana ba ne. Da aka ɗauko 'yan zanga-zangan 'yan makaranta da 'yan SARS, kwana nawa aka gama wannan magana? Ashe idan ana da niyyar yin abu za a yi.
Wato ku kanku da ke cikin majalisa, musamman ku da daɗaɗɗun nan, kuna cewa gayyatan da aka yi yau ba wani abu zai fito ba.
Nawa muke gayyatan su? Ai an daɗe ana wannan abun, bayani za su yi maka da irin ƙoƙarin da suke yi, amma bayani ake so ko kuma ana son aiki ne?
Duk Najeriya fa duk kukan da talaka yake yanzu na an yi shirun nan, in aka je aka dawo ba inda yake da wakilci da zai yi kukan kuma sai majalisa.
Maganan gaskiya shine maganan tsaro a ƙasar nan dole ga shugaban ƙasa zai fara. Wannan magana duka wani barazana ake a ce mai majalisa za su yi, za su tsege shugaban ƙasa ne, za su yi koran shugabannin tsaro ne, ba su da wannan ƙarfin. Shugaban ƙasa ne kaɗai zai iya juya tanda. Saboda haka shugaban ƙasa shi kaɗai ne zai gyara wannan abin, kuma dole a bari ya sani. Kuma wannan shirin da muke yi shine yake haifar da wannan abin, kuma munafurci ne yayi yawa. Bara a kalla gaskiya faɗa mata gaskiya ba, ko ana ɓoye ɓoye. Haba haba, tsakanin Abuja zuwa Kaduna bai kai kilomita 200 ba. Idan muka sa sojoji da 'yan sanda da 'yan tsaro, za mu iya shigan dajin nan mu tsefe dajin gabaki ɗaya. A ce muna da jiragen saman yaƙi da komi da sojoji da komi, a ce ya wurin da ma suke a operation an san wurin. Muna da abubuwa na surveillance da za a gani da suke yi, ana kallon su. Me yasa? Me dalili? Haba.
Dan majalisar wakilan Najeriya daga jihar Neja kenan, Muhammad Umaru Bago.